Littafi Mijin Buzuwa, kashi na 67. Rubutawa Zainab Idris Makawa, karantawa Ɗan Hamza. Ɗaukar nauyinsa ya zo ne daga su Anti Ɗahara da suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa. Har ila yau daga taskar Ɗan Hamza kuke sauraron wannan littafi mai taken Mijin Buzuwa, kashi na 67. Kun ji yadda kishi da buzaye yake, ga dai yadda Khadija take ta fama. To sai a hankali, ta yi nasara kam dai. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin Mijin Buzuwan. Ikon Allah, wata sabuwa kuma kenan. To me za su yi da zanina da suka yaga kuma? Sharri mana yarinyan nan. Ai haka masu baƙar aniya da baƙar aƙida da masu sharri suke da yawan surkulle. Yanzu hakan wani ƙaton mushirikin boka ne ya sa su kawo wani yanki na zaninki. Na ce mama kenan. Haka aka taɓa min kafin ki zo garin nan, ban faɗa wa kowa ba ne sai Maryam da na nuna mata. Ta ce ina jin dai baki sa kayan ba. Na ce na saka. Ta ce to shikenan, insha Allahu sharrin su zai koma, za su gani a idanunsu. Ki yi taka tsantsan kwanaki kafin mu je garin nan naku. Na ce Allah sarki. Na ga Yanyala ma tana kakkaɓe ƙasan kafet ɗin nan, ta ɗibi ƙasan da yake wurin ta sa a leda. Mun yi rikici da ita sosai, ban faɗa miki ba ne don gudun fitina ba. Ki ga na ɗauke kafet ɗin daga wurin baki ɗaya ba. Na ce ikon Allah kenan, wai duk akan abubuwan nan dan bar gidan nan suke wannan abin haka. To cikin biyun dai, ko ki bar gidan ko ki na kasa, babu sharrin da waɗannan 'yan bakan aƙidan ba za su iya yi wa 'yan uwan zaman su ba, sai dai Allah ya tsare mu kawai ya kare mu. Na amsa da amin. Ɗauko zanin nan da aka yanka ɗin mu gani, na ce wa Laraba. Ta miƙe ta ɗauko zanin, sai ga AA ya shigo ɗakin tare da faɗin wai Abba ya ɗaga bukin Zainab sai gaba. Na ce wai subhanallah. Ya ce to dalilin da ya bayar yana da kyau, kin san ta kusa ƙarisa karatunta. Ya ce idan ta ƙarisa a yi kawai sai a wuce wurin baki ɗaya. To Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi, ni abin zai fi min daɗi. Gashi nan an fara faɗin dama ba zan tafi yanzu ba, sai ba zai min daidai ba. Ni dai ban san abin da ya sa yayana Yusuf ya daina zuwa gidan nan ba. Da na tambaye shi, kallo na ya zai yi magana. Laraba ta ɗauke ta shigo ɗauke da kayan a hannunta. Ina gani na mata na manta yana gurin. Na ce wannan sabon kayana ne fa mama. Ya juya yana kallo. Me ya faru? Ya ce, na ce na kai wanki ne yanzu, mai wankin ya aiko min da shi, wai ya zo guga ya samu an yanki wani yanki na zanin. Da mamaki ya ce yankan zani kuma? To me za a yi da zanin ki idan an yanka ɗin? Laraba bata san lokacin da ta bashi amsa da faɗin ya wuce asiri mana Alhaji. Sai to miƙo mini zanin na gani. Ta miƙa mai tare da nuna mai gurin da aka yanka. Ya fice da zanin a hannun shi. Laraba ta fice tana kallo. Ya fita yana zaune a falo ya ce Nafisa, waye yanki zanin Dida a wannan wurin? Wani irin tambaya ne na banza zaka zo kana min magana, ka sa ni a gaba kana tambaya na waye yankar wa matanka zani? Kafin ya yi magana Ihsan ta ce Abbi, Amina ne tare da Yanyala muka je suka yanki wurin ɗin. Sun kai wurin wani, an kai kayan wurin wani mai wanki suka zo suka yanka. Dawowa da kallon shi wurin Nafisa tare da cewar kin dai gani, gashi wannan yarki ce da kika haifa ta cikin ki ta faɗi gaskiya. Za ki lalata min yarinya da baƙar aƙida da bin bokaye da asirin banza kike zuwa da ita. Ihsan kamar mai wasa ta ce Abbi, an kai wa wannan mutumin da bai da riga har ya shafa mini wani abu a jikina. Ji kake ɗin wani irin tim tim uwar nan tana kai mata duka sai da ta kifa a ƙasa daga kan kujera. Saukowa ya yi da gaggawan shi, shi ma ya ɗauke ta da marika, ji kake yi kau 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 kau. Sai da ya mata marika uku, hakan bai masa ba kuwa, tallafo ta ya ci gaba da make ta, sai da ya kai ga ya zubar da ita ƙasa, ya ɗauko yarinyarsa yana rarrashe, ja hannunta suka yi ɓangaren shi. A gaban Laraba aka yi komai, ta zo ta labarta min abin da ya faru. Na ce Allah kenan, da yake ban taɓa cin amanar ta ba, ya fidda haƙƙina. Allah kana gani. Ba ni da damuwa kan hakan, ban yi wani damuwa ba, na ci gaba da harkokina. A ɓangaren shi ban ji ɗuriyar shi ba, hakan yasa na fahimci yana cikin ɓacin rai.
Sai da safe shigo ɓangare na tare da faɗin, "Zan fita, nawa zanin yake?" Zai biya ni. Na ce, "Sai ka biya ni zani? Ina da kaya isassu. Cikin kayan lefen da ka yi mini har yau ko rabi ban ɗinka ba. Wannan ba abin damuwa ba ne." Sa hannun shi ya yi aljihu ya ɗauko kuɗi wadda aƙalla na san dai kuɗin nan yana da yawa. "Gashi, ki nemi irin shi idan kina buƙata ki saya. Ka bar kuɗinka don Allah, ba zan ji daɗi ba. Wannan ba wani abu ba ne fa. Idan baka sani ba, ba yau aka fara min haka a gidan nan ba. Wannan karo na uku ko na biyu kenan. Ga Ihsan ta faɗi yadda suka yi, wani irin gardama za a yi kuma? Ai Ihsan ta faɗa min abin da aka yi, bana buƙatar muna jayayya ne da ke. Har fa da ‘yata ta tafi wurin wannan mushirikin aka shafa mata wani abu bayan bokan ya yi mata tsirara, wai ita Samira da ita da Samira da Ihsan ‘yata fa duka jiya Samira take faɗa mini abin da yake faruwa. Allah ya kyauta, shine kai ma kuma kaga sharrin ta ai a halin yanzu ko?" Ƙara maimaitawa a bakina hakan bai yi ba, nan ya fice. Na ce, "To shikenan, amma ka san Monday za mu koma school ko?" Juyowa ya sai da ya je bakin ƙofa tare da faɗin, "Monday mai zuwan nan za ku koma?" Sai, "Eh, insha Allahu." Shiru yayi kamar zai tafi kuma ya ce, "To Allah dai ya kai mu." Na amsa da amin. "Komawan kenan kike buƙata ke kuma?" "No, ba dai haka ba ne, ina so dai kawai in sanar maka ne." "To babu damuwa, kafin ki koma dai zan kawo miki motan ki ke ma, domin akwai motocin da na yi oda za su zo ciki kuma har da naki. Ba na buƙatar wani abin da ya danganci godiya ko wani waye daga gare ki. Ba na son wani abin da ya zo makamancin hakan ne." "Babu komai, tunda ana kai ne a wannan motar ɗin ma ai ba matsala ba ne. Menene sai ka ƙara saya min wata mota? Me yasa haka? Ka daina ɓarnatar da kuɗi haka mana." "Ba ɓarnan kuɗi ba ne dai da duk abin da na yi miki. Kafin na dawo ki min list ɗin abubuwan da kike buƙata na makarantar, sai mu je mu siyo su." Ficewa ya nai masa a dawo lafiya daga gurin da nake zaune ba tare da na masa rakiyan da na saba ba. Kuɗin da ya ajiye min a wurin na ɗauga su na ƙirga. Mamaki ne tare da faɗi a raina, wannan kuɗi wai har ma na sayan zani ne kaɗai? To lallai wannan ba na sayan zani kaɗai ba ne, har da na toshiyan baki dai. Kada na zazancen da nisa. Na ci gaba da tara kuɗina kamar yadda Maryam ta bani. Tana shigowa gidan ta kalle ni ta tuntsire da dariya ta ce, "Mama Kwalla, wannan ciki ya ƙara mai da ke wata babbar mace." Na ce, "Ai dama babba ne, babba nake fa. Me kika gani? Na manta." Tana kaiwa zaune ta ce, "Yau ban ga buzuwar gidanku ba fa." Don tana zama kullum a falo kamar mai gadi. Yau dai Allah ya tona mata asiri ne. Na ba wa Maryam bayanin abin da ya faru, ta ce, "Muguwa. Allah ya ƙi aniyar ki, ‘yar iska." To da yardan Allah dai Khadija ba za ta bar gidan nan ba. Wallahi ko shi yasa ma ban sa kayan ba. Ban sa ma zancen a raina ba, saboda mugun halin su yana faruwa. Ba za su ga ana cutar min su yi magana ba. Ta ce, "Wallahi da ba a jin komai haka don su koyi abubuwa da dama. Yau da gobe dai bai bar komai ba." Ba ta da kunya ai. Wannan ba shine farko ba don tana mini hakan ɗin. Don haka zancen layu da suke yi, abubuwa da take yi, duk dai suna nan suna bayyana. Maryam ta ce, "Wannan ɗin ma sharri ne." ‘Yarta dai ta faɗa da kanta da kuma ‘yarta da aka yi wa ma da kanta, domin idan ta san kunya yana da kyau ta ji kunya. A cikin zancen Laraba ne ta shigo take faɗi, ga dai gungun magunguna da wasu abubuwa da aka shigo da su. Da sauri muke tambayanta, ta ce, "Magajiya ne ko madan ne ta shigo da wasu gungun layu da magunguna." Dariya muka tuntsire da shi, na ce, "Kai mama, kin iya sawa mutum suna, wani irin magajiya kuma?" Wallahi kuwa Maryam ta ce, "Ina ga magajiyar ki ce, kin san kuwa ko har kauce hanya ma ana yi magaji irin wannan ɗin ma." Na ce, "Tabɗi." Kawar da zancen na ya haɗi da jefo mata maganar komawan mu. Ta ce, "Na ɗauka kafin mu koma za ki haihu." Na ce, "Haba, yanzu fa cikin wata 8 ne." Ta ce, "To roƙo na dai kada ki haihu lokacin izam, wannan karon ba daɗewa za a yi ba." Na ce, "Ni ma gane nan dai ban san yadda abin zai zo mini ba. Kana naka ne, Allah na nashi, ban taɓa ɗaukan hakan a gare ni ba." Wallahi kuwa Maryam, yau ashe haka abin yake. Muna hira muka ji ihun Ihsan kamar an cire mata rai.
Zan ɗaga kuwa Maryam ta ja tsaki tare da faɗin, ina za ki je saboda baki da zuciya? Ta kashe ta mana, ba ‘yarta ba ne, ita ta haifi abinta, ki ƙyale su. Kashe ta kuma? Su kashe ta to in sun isa mana, ki gani zai ƙyale su wani. Muryar namiji muka ji yana faɗa, na ce, ya dawo ne a gida? Mama Laraba ta ce, ina ga kamar muryan soja ne fa nake ji. Maryam ta ce, shi ne ma, domin mun yi waya da shi ya ce mini yana hanya zai shigo. Kallonta ne da mamaki na ce, Maryam, yaushe kuma kuka haɗu da ke da shi har kuka da namban juna har kuka ɗinke ban sani ba? Ki zauna a baya mana. Tun yaushe? Ai ganin zai yi mini amfani yasa kawai muka ɗinke tare da shi. A ranar da ya rage mini hanyar nan har abubuwa da dama, ke ba don ma Allah ya gyara ba ko ya so ya kawo sojoji gidan nan akan su yi musu duka. Ke dai kawai Allah da ya kyauta. Mun ɗan samu matsala da ke ne, domin ko saura kiris na ya min wani irin yanayi. Kallonta ne da mamaki na ce, wake wake nan ɗin? Ta ce, saboda ke na yi mana. Da ta ga mazancen ɗin hakan ba zai yiwu ba, ban san yadda za su ɗauke ki ba ne, amma da na so in bayyana mishi komai. Wai ma tukunna waye zaki aura ne? Na tambaye ta cikin tsare ta da ido, ta ce, yayanki mana Yusuf. Na ji gaba na ya mugun faɗuwa, na ce ina zuwa. Na shiga ɗaki, kewaye na faɗa, na rasa ma me zan yi. Fitsari kawai ne na fito, tana kwance kan gadona akan kujera kai. Falon na da na ce, Maryam, wai wani Yusuf ɗin kike nufi ne? Ta ce, kina son ƙara kewayawan ne idan na ƙara ambata miki shi ki sake komawa? Dariya ne ya kama ni, na dafe ƙirji tare da faɗin, haba dan Allah, biri yayi kama da mutum. Wannan dalili yasa kenan Zainab take min hannunka mai sanda, ta ce ai bata san ko wace ce ba, domin AA baya bari a sani. Maryam ne ni kin ɗaure ni wallahi, kin saka ni a tsaka mai wuya a tsakaninku. Da barin gidan nan zan yi ma kawai, don me? Saboda me na aure mijin sister in-law ɗinki zaki bar gidan ko? To shikenan, idan na yi rantsuwa dubu ba zan fita ba, sai su ce da ni aka ƙulla zancen. Za su ɗauki alhakinki ne idan suka yi haka, ke kuma me zai dame ki don sun ce da ke aka ƙulla na aure Yusuf wadda zai auri Zainab ƙanwan AA, wani abu ne? Wallahi wallahi abin ya zo wani yanayi, ba zan iya hakan ɗin ba. Rikicin Sirat ya fi shi yawa, shi ma da kwakwa yake ba kaɗan ba. Kenan ya san kowaye aka sa mana rana da shi ɗin a Kaduna. Na ce wallahi baki da kirki Maryam, har da saka rana ban sani ba. Ta ce yes, dan ba mu so ki sani ne, za ki ɓata mana zance shi yasa. Sai to shikenan, gashi yanzu Allah ya sa na sani. Ta ce a'a, to yanzu da kika sani ai mun tsayar da magana ne, har an sa lokaci. Wai baya son ya zauna ba tare da mata ba ne, za ki yarda, za ki iya yarda da yaran Hajiya Umma kuwa? To ita ɗin zan zauna da ita gari ɗaya ne? Ba fa gari ɗaya ba ne. Wai ke ba ki murnan cewa ma zan yi aure ne kuma za mu yi aure gida ɗaya? Haba dan Allah, ina ruwa da wuta? Ku saka ni ko? Ha, to ba haka nake nufi ba, ki manta da wannan zancen kawai. Ranar Monday muka shiga makaranta, da ƙyar na samu zuwa. Yanayin da nake ji a jikina a ranar a daddafe na je, komai dai a hakan ya kasance. Asibiti na wuce da bayan na taso, suka duba mu suka ce lafiya kalau, wai juya wanda baby yayi ne yasa nake jin wani irin yanayi. Dan kowane wata kuwa zai irin wannan juyawan daga lokacin da ciki ya kai wata 7. Mace mai ciki takan ji haka. Akwai dai maganin rage raɗaɗi ne da suka bani muka dawo. Maryam ce ta dako ni har gida. Karfe 2 ina gida, na watsa ma jikina ruwa, na yi sallah na kwanta. Cikin bacci ne nake jin Laraba na kira na, sama sama na buɗe ido na. Baƙi kike da su a falo? Da ƙyar na tashi na zo, sai da na jima a zaune. Na miƙe zuwa falo inda na yi musu sannu, su biyu ne a zaune ban san su ba. Tun kan na zauna na ce, Laraba, kawo musu abin sha mana. Na juyo ina musu sannu da zuwa. Na zauna in gaida su na fara, suka amsa. Laraba ta kawo min musu drinks a kofi ta ajiye da kofi ta ajiye gabansu. Matar ta ce mun gode, ai da kin bar shi ma. Godiya muka zo yi miki, mai gidana ne ya turo ni akan a yi miki godiya a wurinki. Na san baki san mu ba. In ce gaskiya ban gane ku ba kam, ban shaida ku ba. Matar AJ SJ Jalingo ce. Da sauri na ɗago ina kallanta, ayya ban san ku ɗin ba ne ai. Na gaida ta tare da tambayar ta gida, ta ce mun zo tare da mai gidana, yana miki godiya kan alherin da kuka yi mai ke da mai gidanki, shine ya turo mu.
Na ce babu komai idan dai don wannan ne. Yaya Adam aka yi wa, tunda ba sanin ku ne ba, sai dai mun ɗan yi rigima da shi. Ya ce ta nan kuka biyo masa kuma? Matar ta ce ya faɗa mana da muka je ofishin shi zai sa mana hannu. Ya ce abin da muka masa bai ji daɗin shi ba. Ko wurin Adam muka biyo zai iya yin hakan ɗin, ba sai mun haɗa da matar shi ba. Murmushi ne na ce haka yake. Hajiya, ba ku sha ruwa ba? Ta ce ki bar shi kawai, dan babu wani abu. Tun ɗazun muka so mu zo, wadda zai kama wadda ya san gidan ne ba mu gan shi ba, muka ɗan ɓata hanya, muka ɓata lokaci kuma. Yanzu ma mun zamo ɗaya ne da ku. Ta ce haka ne, ashe dai ciki ne da ke. Murmushi ne ta ce haka ne. Ta ce to Allah ya raba lafiya. Wacce suke tare ta amsa da amin. A raina na amsa da amin. Ta ce kina kunya irin namu na Fulani ne? Ɗayan ne da bata yi magana ba tun zuwan su ta ce ai ita ma zubinta irin na Fulani ne, tunda muka zo nake kallonta. Mu Fulani ne ai, mutanen Naija, sai dai ba ma jin Fulatanci, iyayenmu ba su koya mana ba. Ta ce haba, kin yi kama da Fulani sosai wallahi. Nan suka miƙe tare da faɗin to ana jiran mu dai, mai gida ya ce a baki wannan. Na ga da kai haɗe da kallon uban kuɗin da suka ciro, na ce hajiya, ba zan karɓi ko ƙwandalan ku ba, da Allah ku bar shi, ni dan Allah na yi muku, Allah ya sa mu amfana duka. Na mamaki ta tsaya take kallo na ta ce haba ƙanwata, in dai ba wai kin raina ba ne, wannan ba wani abu ba ne, tunda kin mana haka mun ji daɗi, wannan ba wai mun biya ki ba ne. Ba zan karɓa ba gaskiya. To shikenan, ba ni layinki, idan kin haihu sai ki sanar mana mu zo barka. Na karanto mata layi na ta saka a wayanta, har waje na raka su wurin motar su. Motar shigan su kaɗai abin kallo ne. Nan fa Nafisa ta danno gidan da motar ta, baki buɗe take kallon mu. Ta fito ta shige da yarinyar ta. Ina tsaye matan ta ce wannan ita ce kishiyarki? Dan mun taɓa haɗuwa da ita a wurin wani biki. Murmushi ne na ce eh, kishiya ta ce hajiya. Ta kaɗa kai ta ce shikenan, tunda ina da namban ki zan baki labari. Na ce na gode. Suka ja mota suka tafi. Na shige cikin gida, Ihsan ta sheko da gudu ta riƙe ni. Na ce Ihsan, kun dawo? Ta ce ya school? Ta ce cikin shirmen yara. Ta ce uncle ɗinmu ya ce ban iya karatu ba. Za ta fara zuba uwarta ta fito. Wani tsawon da ta daka mata ne yarinyar ta maza ta bar gurin ta shiga yare. A nan ne na fahimci tana koya wa yarinyar yare. Ta juya da Hausa tare da faɗin idan ba mutum ne ya haifa min yarinya na ba, ya bar mini shiga lamarinsu. Kin ga ƙafana a gun irki ne, sai dai in ta biyo ne. Idan kuma ta biyon ba zan kore su ba, don ni ba irin ki ba sai mara hankali kuma jahila. Lokacin ba zan yi ba. Na shige na barta a wurin. Kalamai na ne suka mata zafi yasa ta tsaya cak ta ce mun ga ciki, saura mu ga haihuwar shi kuma. Idan dai don da shi kike takama kike son ki taka kowa yadda kika ga dama. Na juyo na kalle ta tare da cewar ke ɗin cikakkiyar jahila ce ta ƙarshe. In ba jahili ba waye mai jayayya da ikon Allah? Ba zan taɓa biye miki mu koma daidai da ke ba, don haukanki ya fi ƙarfi na. Na rufe ƙofa na na barta. Maganganu na ne suka mugun ɓata mata rai, kamar yadda maganganunta suka matuƙar ɓata min rai ne ma. Wannan kuwa ko haihuwa ne a gidan nan, ‘'ya'yana ta ya za a yi su rayu cikin farin ciki a gidan nan ne wai kullum a haka da fitina? Duk da Anti Hauwa ta ce na koyi haƙuri na haihu a cikin gidan nan, amma ina ji kamar ba zan iya abin da ake so ba. Zan yi mai magana ya bar ni na koma gida a Kaduna na haihu da zaran watan ya kama. Wata zuciya ta ce min haba da Allah, karatun ki fa. Ajiyar zuciya ne na ce in dai karatu ne sai na yi haƙuri da wannan karatun in sama wa kaina lafiya a gidan nan tukunna, zai fi min inda hali ko ya canza min gida. Ranar da na yi girki ina son na mishi magana ya kai ni gida, sai gashi ya riga ni faɗin gobe za mu je Neja da Nafisa, babanta ba lafiya. Na tsaya tare da kallon shi, gobe goben nan? Ya ce in Allah ya kai mu. Zan bar su a can na dawo. Za ta yi kwanakinta ta gama kafin ta dawo. A nan kuwa hantan cikina ya kaɗa, sai da na ji abincin da ke cikina sun juya lokaci guda saboda mamakin abin da ya faɗa min. Haka maza suke ne dama wai? Kai, halin su sai Allah. Allah sarki. Ina son in je gida bai kai ni ba, direba ya sa ya kai ni, amma yanzu wai ya ɗauko min wani magana zai kai ta. Lallai namiji ba ɗan goyo ba ne, ba a kuma ba shi amana. Kenan iyaye na ba su kai ya je ya gaishe su ba ne? Har ya ƙare bayanin shi ban fahimci me yake faɗa ba. Ya lura da sauyawan da nake ciki amma ya dake kamar bai fahimce ni ba.
Abu dai a gare ni a daddafe har na matsa gari ya waye. Da safe na fice ɗin, bai kula ni ba, ya gama shirin shi, sai jin hayaniyar da ya kaure a gidan ne. Na yi ɗaki na a can ne na gan shi ya ɗauko ya shigo. Ina kwance a ƙuryar ɗaki na inda ya sha wani shadi, wani yadi, sai maiko take zubawa duk da wani irin yanayi. Shi ba gwanin sa kayan Hausawa ba ne, amma kayan ya yi matuƙar yi masa kyau. Amma sai kyan ya koma min duhu a idona. Ya ƙariso inda nake, ya samu bakin gado ya zauna. Mamaki na yake yadda tun da ya sallama bai amsa, ban amsa mishi ba, abinda bai taɓa faruwa ba. Muryan shi na je na faɗi, "Ba kya jin daɗi ne yau? Ba za ki shiga school ba ne na ganki a kwance?" Shiru na ya ƙara tambaya na, "Ba kya jin daɗi ne Dida? Ina magana kina shiru." "Lafiya ta ƙalau." "To ki faɗa min mana idan ba ki jin daɗi ne a kai ki asibiti." "Idan ma bana jin daɗi ne, ai wannan ne ya shafa ba kai ba." Ya ce, "Me ya kawo wannan maganar kuma haka?" Na ce, "Da Allah malam, ka je ka ji da abin da yake gabanka, ka bar ni nema in ji da nawa. Zancen matarka shine a gabanka. Ni da bani da galihu a gurinka, ai ban samu wannan gatan ba. Ko asibiti ma sai dai ni na kai kaina domin jin lafiyata. Kai baka damu da ka san larura na ba sam a gidan nan. Zuciyata ba haka take ba." Ajiyar zuciya sauke tare da faɗin, "Akan tafiyan da zan yi da Nafisa ne kike faɗan haka?" Na ce, "Allah ya kai ka lafiya, Umma ta gaida Aisha." Na miƙe na shige ban ɗaki na bar shi a wurin. Ya daɗe a wurin inda ya taso yana mini magana akan in fito daga cikin mu yi magana. Na ki fitowa, ya ji ƙofar a rufe gam. Ina jin muryar shi yake faɗin, "Dida, ki fito mu yi magana." A haka na ki fitowa. Ina tsaye ina ji ya tafi. Bayan ya tafi ne na sa kayana a jikina na kira wayan, kiran wayan shi ya shigo mini. Na ki ɗauka har ya katse. Ya sake kira na a karo na biyu, na ƙyale. Bayan na gama shiri ne na samu direba a waje yana jira na. Na ce, "Ayya, ka huta abinka, da ƙawata za mu tafi ta sauke ni." Maryam ta zo ta buɗe min na shiga. Kallo na take yi tare da kallon titi. "Wai me ke damun ki ne Khadija, na ganki haka kin wani so weak da ke so weak haka? Ina AA yake bai sauke ki ba kuma?" Ban kalle ta ba na bata amsa da faɗin, "Ya tafi Naiza da Nafisa da safen nan." Da sauri ta jiyo ta ce, "Haba Khadija, ki bar wannan wasan." In ce, "Maryam, yau da safen nan suka tafi, amma dai maza shegu ne wallahi. Yanzu bai ji kunya ba a hakan da ya Khadija? Kunyar me zai ji? Ba matar shi bace, dan ya je wani gari da ita shine damuwa, ba wai wani abu ba ne." Bambancin da yake nuna min a fili, Allah Maryam ya fara isa ta. Ki duba ba ki gani, ni da na je gida Maryam ba shi ya kai ni ba, kuma bai je ɗauko ni ba. Yanzu ma bai faɗa min da zancen tafiyan ba sai jiya da daddare yake faɗa mini. Ya faɗa miki? Ya san bai ta ya zai faɗa miki bayan ya san bai shuka gaskiya ba? Ta ya zai fito miki da zancen da wuri ki tayar masa da hankali ya fasa? Ko da yake ita ma baki san irin gwaramniyan da suka sha ba ne kafin ma su yi tafiyan ɗin. Ki ƙyale su kawai, su suka sani, in dai su ne ko a can ɗin ma za su sai da hali. Ni fa ba tafiyan ne ya dame ni ba Maryam, sai dai sai da ni da yake nuna mata ni ba kowa ba ce a gare shi. Nan na mata bayanin yanda aka yi muna nan a school, ta ce, "Ki ƙyale shi mana ki gani da Allah." Kiran shi ne ya ƙara shigowa, na ɗagawa. Mun shiga lecture, ɓacin rai bai bar ni na yi abin kirki ba a ranar. Da ƙyar na gama muka dawo, ta kawo ni gida. A gidan ma haka na wuni ni kaɗai dai kawai. Laraba dai ita kaɗai tana nan a gida har dare inda na samu. Ya kira ni, ni ban ɗaga wayan ba. A ƙarshe ma na kashe wayan na kwanta. Kwana 3 ban buɗe wayana ba, ina amfani da waya wai kwana 3 ban buɗe waya ba, ina amfani da wayata ta da layin Dubai. Wayyo Allah, da layin da bai sanni da shi ba. Maryam kawai na ta sauke ni. Motar Yusuf tana shawo kwanan gidan ne. Tsayawa muka yi domin kuwa dakon zuwan gaida shi muke yi, mu gaida shi tare da faɗin, "Yayana kenan, ka manta da ƙanwanka." "Haba ƙanwata Khadija, ayyuka ne suka yi mini yawa, bana samun zama yanzu." Na ce, "Allah sarki." Maryam ta yi mini hon, ta ce za ta wuce. Na ce, "Sai gobe." Hararanta ya ce, "Ke ce mai ɗaurewa ƙarya gindi ko? Wato kin hana ta bin umarnin mijinta tana biye miki." "Haba yayana, Maryam ba ta da laifi. Binta su ne sauƙi a gare ni, tunda wanda nake zama dan shi ɗin bai bani muhimmanci ba." "Ba haka ba ne ƙanwata, kar ki ce haka, ba haka zancen yake ba." Daga cikin mota Maryam ta ce, "Ai dama ba ku da gaskiya wallahi, ki rufa mana baki malama." In tsigar da yake Da sigar da yake mata magana ne na fahimci lallai kan da wani abu. Ya ce, Khadija, bai dace a ce mijinki ya yi tafiya ba ki kira shi kin ji saukar shi ba har wannan lokaci, kuma ya kira ki ki ɗauka. Ai wannan ba tafiya yayi ba yayana, tafiyar matarsa yayi ne kuma suka tafi tare. Irin me zai yi mini kuma a halin yanzu? A dai dawo lafiya kawai. Maryam ta ce shikenan ma kuwa, ki daina bin zancen wannan fa mara gaskiya, za ta kai ki ta baro ki. Maryam ba za ta taɓa kai ni ta baro ni ba yaya. Ita ɗin ne za ta kai ni ta baro ni? Kin ga mu bar wannan zance mu yi na gaskiya Maryam, ba ki kyauta ba Khadija. Mahaifin Nafisa ba shi da lafiya suka je gaida shi. Daga cikin mota ta ƙara faɗin, shi kuwa da Allah ki bar nan da Allah, ai sirikinki ne shi ko zan faɗa mai in ke ce mai ziga masa mata, ka rufa mini asiri. Ta fara jan motanta domin ta bar gurin ɗin. Tsaya mana a yi magana ta fahimta, abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Abin da kika yi ba daidai ba ne Khadija. Lokacin da ya kira ki yana da kyau ki ɗauka ki ji ƙorafin da zai faɗa miki. Yana cikin wani irin yanayi, kin saka shi a damuwa, ita ta saka shi a damuwa, kin ki ɗaukan waya, ga kuma kin ki bari ma direba ya kai ki school, ga shi a wani irin yanayi. Yanayin nan nawa baya gaban shi, ni ce da kaya na aiko, ni ya dama. Ba haka ba ne Khadija, da Allah ko ma menene dai mu bar wannan magana dai, abu ne na fahimta, kun fahimce shi a baibai, ba yadda kika fahimta ba ne. Laluran ciwo ya kau da komai, yanzu haka sai da ya je suka kai tsohon asibiti. Duk abin da ke faruwa babu wanda ya kai shi asibiti. Hakan ɗin yana da kyau ai sosai. Yanzu dai ka bari zan kira shi mu yi magana. Ki bari ni in kira shi ya ji lafiyar ki, ko hankalin shi zai kwanta. Hankalin shi ai a kwance yake tunda dai yana tare da farin cikin shi, ba sai ya ji tawa ba. Me za a zo min da wani magana? Na ja na tsaya daga cikin mota. Maryam ta ce ki saurare shi ki ji abin da zai ce in. Ba shi kenan ba, a wuce wurin. Ai dai ba zai wuce daɗin bakin su na maza zai miki ba, tunda kina so kuwa sai ki yadda. Yusuf ya ce Khadija, Khadija, ki saurare ni nan, ki ji abin da zan faɗa miki. Wallahi wallahi dukkanmu mun san AA na san ki. Shi umancin matar shi ne kaɗai yake damun ku. Ke ma kuma kin kasa fahimtar abin da zaki yi a gidan. Ki yi haƙuri, kina kai kuma ki ƙara. Kin yi abin da ba kowace mace ce za ta iya ɗauka ta yi ba, bare kuma har abin da za a kai ga haka. Saura ƙiris ya rage Khadija. Buzuwa dai za ta kai ƙarshen ta a gidan nan. Yanzu dai ga wayan saura bayani kuma ga wayan zan miki bayani idan kun gama waya. Yana kira ya miƙo mini. Muryan shi na ji yana sallama, na amsa. Lafiya, kuna lafiya? Na ce lafiya ƙalau. Yusuf ya zagaya gurin Maryam ya bar ni muna waya. Ba wani magana mai tsawo muka yi ba, ya tambayi lafiyata da dalilin da yasa nake ɗaukan wayan shi. Na ce babu komai sai an jima. Na kashe wayan na ce wa Yusuf da suke magana ga wayan, ya karɓa tare da faɗin kun gaisa? Na ce eh na gode, ki ƙara haƙuri. Mu ko a halin yanzu ma buƙatar mu ya biya. Kin shigo ga ki da ciki a gidan, wanda babu wanda ya tsammanin hakan a gidan nan. Haihuwanki a gidan nan shine babban masifan da ke damun Nafisa a yanzu, domin ina jin irin wayan da suke yi da shi idan muna tare. Abin ɗin babu daɗi, don haka ki ƙara ki daurewa Khadija. An san abin da zafi. Na nuna mishi abin da ya yi bai kyauta ba, ya bani uzurin rashin lafiya na tsohon nan kuma na yarda da haka. A haka dai muka ɗauki lokaci a wurin. Ƙarshe dai muka yi sallama suka tafi. Na shige gida, na samu Laraba a babban falon gidan tana kallo. Na zube a wurin muka ɗan yi hira. Ta ce in ka miki abinci nan ne? Na ce ta ka mini amma kaɗan. Na miƙe tare da faɗin mu je ciki kawai na rage kayan jikina. Sai da na watsa ruwa na fito falo na samu ta ajiye mini abincin ɗin. Na zauna na ci. Muna wurin aka yi sallah, inda na yi sallah tara muka shige ɗaki. Da daddare na farka da tunanin mafarkin da na yi a gidan. Maganan tsoho Bado ne ya faɗo mini a raina. Na tashi na gabatar da nafila, ban kwanta ba sai da aka kira sallan asuba. Na yi sallah, inda na kira Laraba. In ta fito a gigice tana faɗin lafiya uwar ɗaki na, jikin ne? Zama na ina faɗin mama, wani mafarki ne a gidan nan jiya jiya da yau, kwana 3 kenan a gurin abubuwan nan, ruwan ɗakin mai gidan nan, ko dai a magudanar ruwan ɗakin mai gidan nan, da wani abu ne da aka ɓoye a gurin ɗin mama.
Ta ce ba zan ce wani abu ba, domin kin san wani lokaci mafarki na zama gaskiya, tunda idan mutum na da tsarin mutane a kan shi za su iya nuna mai haka, ko kuma Allah yakan iya yin ikonsa inda mutum zai ga hakan ba sai ya sha wahala ba, nan zai bayyana maka abubuwa ta inda baka zata ba. To ban san dai me na ce muku ba a nan kan, sai dai kawai na ce alhamdulillah. Shi ma a nan zan dakata a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 67, wadda ya samu rubutuwa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ne kuma ɗan Hamza na karanto muku shi. Don haka, domin jin yadda za ta sake faruwa a cikin littafi na gaba, sai ku kasance da ɗan Hamza. Na bar ku lafiya.